Jam'iyyar APC ce ta yi wannan kirarin ba. Kuma jam'iyyar APC ba za ta yi masa wannan kirarin ba. Haka kuma gwamnatin Tinubu ba ta kirarin za ta karɓi zaɓe a ko'ina ne. Abin da wannan maganar, ai na ba da wani misali kwanaki a program ɗina, ko?
Ta ce me?
Na ce muna da tabbaci jihar Kano za mu karɓi abinmu domin tamu ce. Kana ji, Kabiru?
Sanda ka ce in bai shigo ba za ku murɗe zaɓe?
Yawwa, to shi a siyasa, ai kalaman irin nasa na yi, ai zance ne wanda ya saba yi a jihar Kano a Najeriya. In baka manta ba, lokacin da za a yi zaɓe a karan baya yana gwamna ya ce kajinsu za su yi kwaikwaye guda 44, ko?
Sosai ma kuwa.
A jihar Kano kuma za su kinkishe. Ai magana da ya faɗa ai bai karya ba, sun kinkishe kajin, ko? Da yawuna a matsayina na ɗan siyasa nakan isar da sako irin nasa. Waccan maganar ai ya yi ta a baya, ko bai yi ba?
Ya ce me?
Ya ce zai kazarsa za ta kinke kwai guda 44, ko bai ba? Kabiru.
Na'am.
Kwanan nan aka zo muka je kotu ana ta shari'a. Ai da aka zo ana shari'an nan kotu biyu muna yin nasara, ko Kabiru?
Kowa ya gani.
Daga ƙarshe aka yi abin da aka yi, kujera ta koma hannunsu, ko ba a yi ba?
Ban gani ba.
To irin wannan zancen na a baka kanan kenan baka raye. To a siyasance irin wannan kalaman shi ya koya wa mutanen Kano, musamman irina. To me yasa aka yi masa shi hankalinsa zai tashi? Kuma ka ji kalaman da yake yi a matsayinsa na babba.
Alhaji Garba, me yasa ya ɗana tarko kake ɗaga mai kara a kusa?
Ba zan ɗaga kara ba bayan tarkon ni zai kama ko wasu mutane zai kama a APC? Kaga Kabiru, bari in maka gwari-gwari.
To.
In ƙara gaya masa abin da na faɗa. Guguwa ce ta Sanata Barau, ga ta nan ta kamo hanya gadan-gadan. Za ta murɗe rumbu, za ta murɗe ɗan bakeri. Kana ji? Ko sun shirya ko ba su shirya ba, Barau zai karɓi siyasa, zai karɓi gwamnatin Kano da ikon Allah. Ni kuma kullum na gaya musu cewa ku sani lokaci shine alƙali. Matasa a jihar Kano Barau suke yi, mata a jihar Kano Sanata Barau suke yi. Ba wai dan ne za mu karɓi kujera ba, da ƙuri'a za mu ci zaɓen mu, da ƙuri'a za mu karɓi kujeranmu, kuma da ƙuri'a za mu zo mu yi siyasar mu. Zuba ido zai gani.
Ce a wancan shekarar zaɓe zai cire takunkumi ya ba yaransa dama su duk abin da ya kamata a ɗau mataki.
Wannan ai daman tarbiyyarsa ce da shi da yaran. Ai ko a baya a shari'a a cikin mutanensa kwamishina ma ya fito ya ce su sun fi Boko Haram ta'adi, ko? Ya faɗa, gashi nan bidiyon yana yawo, ya ce su sai sun fi Boko Haram ta'adi idan aka murɗe musu shari'a. To shi ma ina ganin da wannan zancen zai wa mutanen Najeriya barazana cewa gashi zai bai matasa doka a hannu. To ai wannan ba girmansa ba ne, ba magana ce ta babba ba.
Ba ta gaggauta ta ɗauki mataki akan kalmominsa.
Ai wannan kalamai da ai masu zafi ne, masu muni ne. Waccan magana ya ce yaro ya yi magana, shi kuma a matsayinsa na babba ya zo ya fi yaro barna. Ai yana gaya mutanen Kano da mutanen Najeriya zai bai matasa dama su ɗau doka a hannu. Ai sani i ta ƙare, sani akai ta ƙare, babu wata siyasa, ba wata dama. Kano ta Barau ce, Kano ta APC ce. Kuma ina so in gaya duk wani mai sauraro ma da babban murya. Babu inda jam'iyyar APC za ta kwaci zaɓe a Najeriya. Ba wani guri da jam'iyyar APC za ta kwaci zaɓe a Najeriya. Ba wani guri da gwamnatin Tinubu za ta kwaci zaɓe a Najeriya. Mutane da kansu suke shiga APC tun daga kan gwamnoninsu zuwa na ƙasa. Kuma muna nan jam'iyyar APC za ta ci zaɓe da ikon Allah. Alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba. Ko yawan gwamnoninmu yanzu sun isa a ƙirga ƙuri'ar Tinubu a ce Tinubu ya ci zaɓe a Najeriya. Kuma yawan jama'anmu da sanatoci da muka karɓa a Kano da rep ya isa a ce a yi zaɓe, a ƙirga zaɓe, a ce yau Barau sanata ya ci zaɓe a jihar Kano.
A idan kumurci ya buɗe baki a ƙofar ɗaki, ko sarkin dawa bai isa ya shiga ɗakin ba.
Sarkin dawan bai shahara ba ne, sare kansa zai iya shige, me zai masa? Me mutum zai masa? Sare kansa za ka wuce. Kabiru, wa yake magana wani? Ai shi kumurci in ya bayyana ya mutu, kan ya bayyana ne yake da haɗari. Idan ya bayyana ya fito, ai kwanansa ne ma ya ƙare, haka Bahaushe ya ce. Eh, muna nan mun gama shirinmu, jam'iyyar APC za ta ci Kano da ikon Allah. Ci za mu yi, zaɓe za mu ci, kuma mu a gurin mu 'yan siyasa.
Alhaji Garba, faɗa da makaho faɗa ne mai naci, kuma sun ce su makafi ne ba san kowa ba sai ɗan Musa fa.
Ba abin da yasa za mu mamake su kenan, ba ido da ina za su ga mu sannan za mu yi abin da za mu yi mu ci zaɓen mu, ina za su ga mu, ina da wannan idan za su ga mu, Kabiru.
Na'am.
Ya ma sha ruwan sanyi, ya kwanta, ya huta, ya bacci, ya dawo APC ya yi maganin matsalarsa duniya da lahira.
Amma mutum yana wancan gida.
Eh, za mu kada shi zaɓe, wallahi in Allah da sai mun kada shi zaɓe, ya shaida, ya rubuta ya ajiye, wallahi Barau sai ya ci zaɓe a Kano da ikon Allah.
Kai Alhaji Garba.
Insha Allah.
Ta kun rubuta, jira kawai ku karanta a cikin makaranta.
Maganganunsa ba za su canza komai ba, nasarar mu tana nan a Kano. Zan tambaye ka Kabiru dan Allah.
To Allah sa in iya baka ansa.
Mutanen da ya haɗu da su ya ci zaɓe yanzu yana da rabi? Bai da rabi. Mutane ne suke zaɓen ƙuri'a. Mu ma ya baya mun gaya duniya muka ce wannan mutanen da suke fita daga cikin mu faɗuwa zaɓe za mu yi. Shi ma abin da muka yi muka faɗi zaɓe, Shi ma yi yanzu ya iya faɗi zaɓe. Yadda muka rasa mutanenmu ya janye su, ya ci zaɓe, su Kawu Sumaila, haka yanzu su ma ya rasa su. Mun janye su, za mu ci zaɓe da su kuma mu kada shi da ƙuri'a.
Alhaji Garba, kun yi wa dutse ƙaho fa, an ce za ku gane kuskuren ranar tsaga.
Mu ka za muka yi ƙahoi ba dutse ba. Mu feɗe ta mu gasa abin mu mai abin da za mu yi. Kaga ai an gama, wannan ita ce dimokuraɗiyya. Ya daina ruɗewa yana tashin hankalinsa. Da ƙuri'a ya ci zaɓe in yana ganin ya ci zaɓe, da ƙuri'a za mu kada shi zaɓe in yana ganin ba wasa ba gaskiya bane, to ya jira lokaci alƙali. Amma na maka imani Barau sai ya kare Kwankwasi a jihar Kano. Guguwa Barau dai ga ta nan, guguwa ce. Barau ya karɓi kowa kuma yana kan karɓar mutane. Yanzu ma aka so ba karɓar mutane a siyasar jihar Kano.
To da me za ka rufe mana?
Muna fatan alkhairi ga kowa, amma muna kira ga shugabannin irinsu su dinga tsaftace bakinsu. Maganar cewa ka sa matasa su yi wani abu da bai dace ba, wannan babban kuskure ne a Najeriya. Mu ma da muke ƙasa da ku ba za mu gaya mutane su fito su ta'addanci ba, amma kullum za mu tsorata ku, mu ƙara gaya muku gaskiya cewa zaɓe namu ne. Ku shaida mutanen da kuka ci zaɓe da su, su za mu haɗu mu ci zaɓe da su kuma mu kada wannan gwamnatin. In Allah ya da Barau ne gwamna a Kano da ikon Allah.